أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، 'yan uwa musulmi gida da waje masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan sabon shiri cikin jerin shirye-shiryen da muka gabatar a 'yan kwanaki ko kuma satuttuka, makonni guda uku da suka gabata, wanda wannan shine cikon mako na huɗu, muna nan tare da manya-manyan malamanmu da muka gayyato domin gabatar da wannan shiri na musamman na Sunna TV da tare da taimakawan Mu'assasatu Ahlul Hadith. Shiri ne wanda muka gayyato waɗannan malamai suke tattaunawa dangane da abin da ya shafi kwamfuta da intanet. A jerin satuttukan da suka gabata, muna tare da malamai ne guda biyu, da webmaster tare da kuma Abu Sadiq. Malamai ne wanda suke bayani akan intanet da kwamfuta. Amma a wannan makon lamarin ya ɗan canja kala kaɗan, yadda muka gayyato Baban Sadiq, muka zauna tare da shi don ya warware mana abin da ya shafi intanet da farko tukunna, kafin sannan mu sake matsawa mu sake gayyato webmaster Malam Salisu ya sake shigowa cikin wannan shiri, shi kuma ya ƙarisa mana bayani akan abin da ya shafi kwamfuta ɗin ita gaba ɗaya. Shi Malam Abdullahi Salihu Abubakar Baban Sadiq sananne ne kamar yadda muka yi ta bayanin wuraren da ya aiki da kuma matsayin shi har zuwa yau ɗin nan. Ba ɓoyayye ne ba, marubuci ne kuma ma'aikaci ne a hukumar kula da hannun jari, sannan kuma marubuci ne a shafukan kimiyya da ƙere-ƙere a jaridar Aminiya, sannan kuma mai bincike ne akan harkokin kimiyya da fasaha na zamani, kamar a bayanan da ya ta yi tun daga farkon fara shiri a makon da suka gabata, kusan wata guda kenan zuwa yau. Sannan kuma haifaffen Garki ne kamar yadda muka sani, ko kuma kamar yadda ya riƙa yin bayani a kafofin watsa labarai kala daban-daban. Ya yi firamarensa a FCC Primary School, ya tafi secondary GSS Tudun Wada, sannan ya halarci Abuja University inda ya karanta economics. Mutum ne wato da yake da iyali, yana da mata biyu da kuma 'ya'ya huɗu. Malam ya yi aikace-aikace a wurare daban-daban, sannan kuma chief imam ne na masallacin Juma'a na garin Garki, sannan sakataren Garki Muslim Forum ne, sannan sakataren Garki Educational Endowment Fund ne, sannan yana da rubuce-rubuce a dandali kala daban-daban, kamar dandalin marubuta, tsangayan alkhairi, da kuma dandalin membarori da hudubobin Juma'a, sannan da zauren sunna. Shi ne ma uba a dandalin Tandin Ƙauna, wanda duk suke zaune tare da shi a wannan wuri, babu ko shakka sun ga irin rubuce-rubucen shi da kuma irin gudunmuwar da yake badawa a waɗannan wurare. To malam mun zauna tare da shi da Malam Salisu a waɗancan shirye-shirye kamar yadda ne bayani a baya. Wannan karan mun gayyato shi ne saboda mu mai da hankali wuri guda, mu tattauna akan abin da ya shafi intanet ɗin gaba ɗaya, mu cire, mu rabe tsakanin tsakuwa da aya, don saboda masu kallon mu su fa'idantu. Babu shakka Sunna TV sun yi ƙoƙari a tsara waɗannan malamai, duk da cewa mun sani jerin satuttukan nan da muke ta suna da abin da ke gabansu, amma suka bari saboda fa'idan masu kallon mu. Allah ya saka da alkhairi. Sannan a tare da mu muna da ainihin masu kallon mu a nan cikin zaure na gabatar da shirye-shirye na Sunna TV. Sannan kuma muna da manya-manyan mu kamar shugaban ma'asasa ɗin Malam Ibrahim Ciroma Birnin Kudu. Muna kuma tare da manyan malamai mu kamar yadda ake ganin su, su Malam Ibrahim Dasina da kuma sauran ma'aikatan mu kamar yadda ake ganin su a ko'ina. A yau za mu sake koma mu tuntuɓi Malam Baban Sadiq saboda ya ci mana gaba da bayanan da ya ɗauko tun a baya na dangane da abin da ya shafi intanet ɗin. Yau abin da muke son mu mai da hankali a kai shine bayanan da ke cikin intanet ɗin nan, bayanan da ke intanet.
Akwai abubuwa da yawa a cikin intanet, Malam Baban Sadiq. Akwai abubuwa da dama wanda yake mutum da zai faɗi abin da ya sani, sauran abin kuma sai dai ya tsaya. To idan aka ce intanet ɗin nan, kamar yadda kai bayani, abu ne mai faɗi wanda ya shafi ɓangarori daban, akwai hurumomi daban-daban, akwai shafuka daban-daban, akwai wasu abubuwan kawai sai dai ka yi wanda ka sani, sauran ka bari. Shin intanet ɗin nan idan muka dawo kansa, wasu abubuwa ne ke ciki ne?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ƙara haɗa mu a wannan lokaci, kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa ayyukan mu ya kuma datar da mu wurin faɗin daidai da kuma aiki da shi. A makonnin da suka gabata mun yi bayani akan asali da kuma tarihi tare da ma'ana na wannan fasaha mai suna intanet, wacce a halin yanzu galibi muka ɗauka sanin intanet ita ce wayewa. Ma'ana duk wanda ya san intanet to ana ganin wayayye ne a ko'ina yake. Idan a cikin birni kake baka san intanet ba, to ana ganin ba ƙauye ne ka har yanzu, ka zama ba ƙauyen birni ke. To kamar yadda na yi ta bayani, ga waɗanda suka kalli ainihin shirye-shiryen da suka gabata za su fahimci wani abu guda ɗaya dangane da bayanan da na yi ta yi kan abin da intanet ke nufi. Ma'ana intanet ba wata aba ba ce illa fasaha ce, fasahar nan kuma kamar titi ce, hanya ce. Shi yasa na ba da misali da abin da su kansu Turawa suke kiran intanet da shi, wasu lokuta su ce net. Yawwa, sannan na yi bayani da ainihin wato shakal ko kuma yanayi sifa irin na gidan girgizo, yadda yake ainihin wato gina gidansa ya saƙa shi, kuma zai iya tashi daga nan ya bi nan ya bulla ta can ya haye ta nan ya sauka ta nan gaba ɗaya. Ma'ana ba lalai ba ne ya bi titi guda a lokaci ɗaya. To haka fasahar intanet take, ma'ana hanya ce ta sadarwa wacce ta haɗa wurare daban-daban da mutane daban-daban da al'amura daban-daban a lokuta daban-daban a wurare daban-daban a yanayi daban-daban. In muka fahimci wannan sai mu gane cewa tunda kuwa intanet hanya ce, to akwai abin da ke ɗauke cikin hanyar nan. Kamar titunan da muke hawa ne yanzu misali, za ka ga akwai motoci, motocin akwai mutane a cikinsu, su kansu mutane akwai abubuwa a cikinsu. To abin da za mu yi bayani a kai kenan, shin titin nan na intanet me yake ɗauke cikinsa? In ba a mance ba na yi bayani na ce abin da ke ɗauke cikin ainihin layin intanet shine abin da ya kira yanar duniya.
To, ma'ana kafin mu je ga wannan bayanin, ba na katse ka bayanan duniya, zaka ci gaba da bayani. Ka ɗauko bayanin net, ka ce net, muna karanta mu ga net, mu ga web. Waɗannan kalmomi suna ba da ma'ana ɗaya ne ko
Eh, kalmomi ne waɗanda suke mutaradifat, ma'ana suna ba da ma'ana ɗaya dangane da abin da ya shafi. In aka ce net ana nufin internet ne, ma'ana an gajarce kalmar internet ne. In aka ce web ana nufin yanar sadarwa. Ɓangaren internet ita ce titin, ɓangaren ainihin net kuma, afwan, da net da internet duk a bashi guda, ma'ana titin kenan.
Titin kenan.
Ɓangaren web kuma shine yanar duniya, ma'ana abin da ke ɗauke ciki kenan. Amma akan yi amfani da web da nufin internet, akan yi amfani da internet da nufin web din, saboda abubuwa ne da suke ainihin dunkule wuri guda, kuma abubuwa da dama sun haɗa tsakaninsu, baka iya raba su. Yawwa, wannan shi ne.
Amma dai in aka lura akwai ɗan wani ɗan bambanci.
Akwai bambanci, slight different, ma'ana ɗan takaitaccen bambanci wanda ba lalai ba ne, ba kowa ba lalai ba ne ka iya bayanin sa, bai da wani muhimmanci, saboda zaka yi ta tsawaita bayanai ne, ba kowa zai iya fahimtar ka ba.
Kuma ba amfani ma ta gila.
Eh, to amfaninsa kawai ga ainihin shahararru waɗanda suke masana kan abin ne, su suka san bambancin da ke tsakani. Na'am, don haka abin da ke ɗauke cikin intanet ɗin nan kamar yadda muka yi bayani shine web, ma'ana yanar duniya kenan. Wannan yana ta duniya ko ita ce bai ainihin gidajen yanar sadarwa, ma'ana website kenan. Kamar yadda muka yi bayani, Sunna TV suna da website, Google suna da website, Yahoo suna da website, Gamji na da website, BBC na da website, ma'ana suna da gidajen yana. Gida ne ginanne mai ɗauke da zaure da sauran ɗakuna, amma na yana. Ma'ana yana hanya ce kawai wacce daga nan ka shiga nan, ka bi nan, ka shiga nan, ka bi nan, ka shiga nan, kamar yadda duk wanda ya saba mu'amala da intanet zai fahimci abin da nake nufi. To abubuwan da ke ɗauke cikin kowane gidan yanar sadarwa kuwa ɗayan abubuwa biyar ne, ko kuma biyun abubuwa biyar ne, ko ukun abubuwa biyar ne, ko kuma dukkan abubuwa guda biyar ne. Abu na farko shine tsagwaron bayanai. Ma'ana na ce tsagwaron bayanai, kalmomi da haruffa da kuma lambobi. Wannan a turanci shi ake kira text, ma'ana text kenan, wanda kuma a farkon zamunan ainihin wato fasahar intanet su ne abubuwan da kaɗai ake amfani da su. Nau'ukan bayanai na biyu da ke cikin intanet su ne ainihin taswirori, ma'ana maps kenan. Mun san taswira ai, maps. Akwai su a cikin fasahar intanet. Nau'ukan abubuwa na uku da ke cikin ainihin yanar sadarwa ta duniya su ne hotuna daskararru. Su hotuna daskararru su ne nau'ukan hoto waɗanda ba sa motsi, kamar yadda na yi bayani, su ne Turawa ke kira still Photograph ko kuma images. A ilimi na fasahar sadarwa akan kira su image galibi. In aka ce image, ana nufin hoto wanda yake daskararre. Sannan nau'in abu na huɗu da ke cikin intanet har wa yau shi ne abin da ake kira ma'ana video kenan, ko kuma hoto mai motsi, kamar yadda za mu iya faɗarsa da harshen Hausa, ma'ana video kenan, na labaru ne ko na muhadarori ne ko na koma menene, wayannan suna nan. Sannan akwai abu na biyar wanda galibi ci gaba a fannin sadarwa na ainihin gina manhajar kwamfuta ko kuma manhajar shafukan intanet ya samar, shi da abin da ya kira da suna kamar animations. Su animations su ba bidiyo ba ne, sannan kuma ba hotuna ba ne marasa motsi. Ma'ana wasu nau'ukan bayanai ne waɗanda aka ainihin kimtsa su a cikin shafi waɗanda suke wuwulƙitawa, ma'ana suna ba da ainihin hotuna, suna ba da bidiyo, suna ba da sura, suna ba da duk wani nau'in bayanai, amma a yanayi da ainihin quality ɗin shi, ma'ana ingancin sifarsa ta sha bamban da ingancin sifan bidiyo wanda muka saba gani ko muke ɗauka da hotunanmu, da kuma nau'in ainihin hotunan da muka saba ɗauka. Kuma zai iya yiwa abubuwan nan da ke ɗauke cikin wannan animations ɗin ba ma ababai ba ne masu rai, ko kuma ba abubuwa ne waɗanda aka je aka ɗauko su a matsayin bidiyo ba. Misali irin su cartoon, mun san cartoon ai. Da irin su cartoon da animations abubuwa ne guda biyu waɗanda suke da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu. Ma'ana kamar bidiyo ne, amma an yi amfani da ƙwarewa ne irin na gina manhaja na shafin intanet, aka sawwara su suna motsi, suna ba da ma'ana, suna ba da ainihin wato ilimi ta hanyoyi da dama, ta hanyar tallace-tallace ko ta hanyar sanayya ko kuma ta hanyar ilmantarwa.
Hotuna masu motsi.
Yawa, hotuna masu motsi ne, amma ba bidiyo ba ne wanda aka je aka ɗauka da kyamara ko wani abu. An yi amfani ne da ƙwarewa irin na gina manhajar kwamfuta ko na gina shafin intanet ko gina shafin yanar sadarwa, aka samar da wayannan abubuwan da dama. Duk wanda suka saba mu'amala da ainihin fasahar intanet ko kuma shafukan yanar sadarwa sun sa abin da ake kira animations. So a taƙaice wayannan su ne nau'ukan bayanai waɗanda ke ɗauke a cikin shafukan intanet.
To yanzu gashi ka lissafo abubuwa guda biyar ɗin, kowanne ka faɗi kamar tsagoran
Tsagwaron bayanai.
Tsagwaron bayanai, taswira, hotuna daskararru da kuma videos da su animations ko kuma abin da ya shafi cartoons, ma'ana hotuna masu motsi da sauransu. Duk waɗannan abubuwa suna nan a tattare a cikin intanet ɗin. Ina ganin za mu iya matsawa gaba, amma ko zai iya yiwuwa mu ɗan samu takaitaccen bayani akan kowane guda ɗaya daga cikin biyar ɗin nan, in kuma kana gani kamar zai To shi kenan.
Ai na yi bayani iya gurgudu. Yawa, na ce su text su ne haruffa da kalamai. Yanzu kasida, idan ka rubuta kasida ko baituka na waƙe, wannan kaga suna ɗauke ne da ainihin nau'ukan bayanai wanda suke cikin kalmomi, suke haruffa, haruffan da suke kalmomi. Zai iya yiwa akwai lambobi, ga baiti na ɗaya, ga baiti na biyu, ga na uku, kaga lambobi ne wayannan.
Lambobi ne ƙwarai.
Wayannan su ake kira text kenan. Sannan su bidiyo su ne hotuna masu motsi. Yanzu misali kamar wannan zama da muke, ga cameraman yana ainihin ɗaukan abin da muke. Idan ya ɗauka, in aka je aka sa a shafi na intanet, duk wanda ya zo ya latsa ko ya matsa, kaga abubuwan da muke a halin yanzu za su bayyana.
Za su bayyana.
Muna kallo ra'ayil ayin.
Yana
Kaga wannan bidiyo kenan. Sannan akwai hotuna, ana ta ɗauke ɗauken hotuna. Duk wanda ya ɗauke ka hoto, in ya je sa a shafin intanet, kana duba za ka ga intanet, za ka ga hoton nan. Wayannan nau'ukan bayanai gaba ɗayan su guda biyar da na yi bayani, kowanne idan ka taskance shi, ma'ana kai saving ɗin shi, ka adana shi a kwamfuta, duk irin sunan da ka bashi, idan ka ba su suna iri ɗaya dukansu, za ka iya, a kwamfuta ta iya adana maka su. Saɓanin inda a ce text ne, ma'ana tsagwaron bayanai, idan kana da kasidu guda 10, sai ka rubuta musu kowanne, ka taskance shi shi kadai, ka ba shi suna, ka ba su suna iri ɗaya, idan ka yi ƙoƙarin adana su a cikin kwamfutar ka, ba za ta karɓe su ba, saboda ba za ta karɓi nau'ukan bayanai masu yanayi iri ɗaya da sunan jakar bayani iri ɗaya ba. Amma inda hoto da in hoto ne daban, tsagwaron bayanai daban, bidiyo daban, animation daban, taswira daban, ka ba su suna iri ɗaiɗai, to idan ka taskance a cikin kwamfuta za ta karɓe su. Me dalili? Saboda yanayinsu da hakikaninsu ya sha bamban.
Ba shakka.
Su bayanai, tsagwaron bayanai, idan ka taskance su, in dai shafin intanet ne ka samo su, kwamfuta za ta ba su wani ƙarshe da ake kira ainihin wato abin na header .html ko kuma .txt. Kai ba za ka ga wannan ba, amma ita kwamfuta za su abin da ta ba da. Idan ka zo taskance hoto da sunan da ka baiwa wancan taskar, wancan tsagwaron bayanai, watakila ka samu suna Haladu. To idan ka zo taskance hoto ma ka sa hoton Haladu, ko kuma ka sa sunan abin nan jakar bayanin Haladu, kana sawa, kana saving a kwamfuta, ita ma za ta karɓa. Saboda me? Za ta bashi ƙarshe na ƙarshe, za ta sa .jpg ko .jpeg, alama cewa wannan Jakar bayani da ka taskance a kwamfuta ba tsagwaron bayanai bane, hoto ne. Duk wanda ya san ilimin kwamfuta in ya gani ya san hoto ne.
Ya san hoto.
In bidiyo ne ma haka ne, za ta bashi .avi ko mp4 ko wani abu makamancin wannan. Haka idan animation ne ma za ta bashi, haka idan taswira ne ma haka. So wayannan ke nuna maka cewa nau'ukan su ya sha bamban, kuma kwamfuta ta san hakikanin su. Ko da ka ba suna iri ɗaya, a gare ka ne suke iri ɗaya, amma ita a gare ta sun sha bamban.
Eh, na gani in ka zo shiga Facebook akwai wani hurumi da aka rubuta zero Facebook. Idan ka shige shi, in yana da hoto, sai a gaya maka wannan fa ba zai nuna maka hoto ba. Kana son a canja maka zuwa wani daban?
wani abu
In ka ce eh, sai a canja maka a koma. In kuma baka abin nan ba, shikenan.
To a hakikanin wannan ke nuna maka cewa ita kwamfuta ta san hakikanin abun da ke ɗauke cikin ta ko abin da kake ƙoƙarin sa mata.
To akwai wato kamar nau'ukan fasaha na intanet da suke haɗe a jikin su bayanan da ke cikin intanet. Su waɗannan nau'ukan fasaha na intanet me suke nufi ne?
To, kamar yadda na yi bayani a baya, mun yi bayani ne akan hanyoyin mu'amala da intanet. Muka ce akwai gajeren zangon sadarwa, ma'ana LAN kenan, local area network. Muka ce akwai babban ko babban zangon sadarwa, wide area network kenan. Sannan muka ce akwai tsarin sadarwa ta wayar iska, ma'ana wireless network kenan. Wayannan nau'uka kenan. Amma dangane da abin da ya shafi fasahar intanet din, akwai nau'i uku dangane da abin da ya shafi shiga. Dangane da abin da ya shafi shiga, mu kiyaye, amma ba nau'in bayanan da ke ciki ba. In nau'in bayanai ne, duk abin da ke cikin kowanne yana cikin kowanne, ma'ana za a iya samu. Amma dangane da nau'in shiga da mu'amala, muna da nau'ukan intanet guda uku.
Guda uku.
Nau'i na farko shine nau'in fasahar intanet din gamamme, wanda kowa zai iya shiga inda yana da na'ura wacce za ta iya sadar da shi da kwamfuta, za ta iya hada alaka tsakaninta da tsarin sadarwa na kamfanin waya ko kuma tsarin sadarwa na tauraron dan adam da ake kira VSAT. Wannan kenan shi da intanet da muka sani. In aka ce intanet, to kowa wannan yake hararowa, ma'ana wanda kowa da kowa zai iya shiga, wani ba zai iya hana ka shiga ba. Ma'ana wata ƙasa ba ta iya cewa daga yau ta rufe intanet gaba ɗaya, ba wanda ya isa mu'amala da ita, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Wannan kenan. Sannan nau'i na biyu akwai abin da ake kira intranet. Daga lafazin sunan za mu fahimci wani abu guda ɗaya. Lafazin intra a turanci ana nufin wani abu a cikin wani abu. Kamar yadda muka ce internet, wani abu tsakanin wani abu, ma'ana sadarwa tsakanin sadarwa. Amma intra net ma'ana internet a cikin internet kenan. Watakila za a fahimce ni in na yi amfani da wannan lafazi. Lafazin intranet nau'in internet ne wanda kadai waɗanda ma'aikatan hukumar da ke ɗauke da shi ne kadai ke amfana. Yanzu misali, bari mu ba da misali. Hukumar Sunna TV ta yiwu tana da gidan yanar sadarwa. In tana da gidan yanar sadarwa, ma'ana website kenan. Sannan kuma ta tanadi ainihin ofishinta babba, studio, inda take ɗauke da kwamfutoci kamar guda 50. Tana da ma'aikata guda 50 ko guda 50 da wani abu misali, kowa na da kwamfuta ɗin shi. A wannan gini suna da abin da ya kira local area network, ma'ana LAN kenan. Shi wannan gajeren zangon sadarwa muke kiran shi. To idan ya zama suna da wannan, to a cikin wannan shafin nasu na intanet da suka mallaka, ma'ana gidan yanar sadarwa tasu, za su iya kirkiran abin da ya kira intranet. Ma'ana wani shafi za a buɗe na musamman kawai, ya zamanto ma'aikatan Sunna TV da kadai suke da suna da kalmar izinin shiga, ma'ana username da password. Kowa za a buɗe masa suna da izinin shiga da account a bashi. Suna da shafi na musamman, don haka su idan suna zaune a office suka buɗe kwamfuta su, za su iya shiga wannan intanet din su ga labaru da aka sa musu wanda su kadai abin ya keɓance, da duk wani bayani da ake da shi. Idan ana so a je hutu ne, in ma wani abu ne, duka za a sanar da su a wannan. Kai idan ka shiga gidan yanar sadarwa ta Sunna TV, ba za ka ga wannan shafin ba kwata-kwata, ba za ka gani ba, sai dai ka ga shafin da kawai aka tanada dan kai a matsayinka na mai ziyara. Amma su ma'aikatan Sunna TV idan suka shiga cikin kwamfutar su a inda suke, ko kuma a inda suke, ko kuma daga jikin gidan yanar sadarwa a ƙasa akwai inda za a iya sa musu rariyar liƙau, ma'ana link, inda suka matsa kawai zai buɗo musu inda za su sa suna da kalmar izinin shiga. Suna sa suna da kalmar izinin shiga, ma'ana username da password, kawai sai kai su shafin da aka killace musu musamman nan su. Wannan shi ake kira intranet. Ba wanda zai iya shiga shi sai ma'aikacin hukumar wanda ke ɗauke da suna da kalmar izinin shiga. Wannan nau'i na biyu kenan.
Na biyu kenan, intranet.
Nau'i na uku kuma shine wanda kamfanoni musamman na kasuwanci suke tare da sa don mu'amala da kwastomominsu ko kuma jama'an da suke ainihin hulɗa da su. Wannan shi ake kira extranet. Daga X kasancewa abin da ke waje ne, Intra kuma abin da ke ciki.
Yake waje ne. Yake ciki.
Na'am. To shi extranet aikinsa shine akwai gidajen yanar sadarwa. Bari mu ba da misali kafin yi bayani. Misali a ce ga gidan yanar sadarwa Waɗanda suna ba da ƙasidu kyauta, amma sai wanda ya rijista ake bashi.
Rubuce-rubucen su.
Rubuce-rubucen su kyauta, amma sai wanda ya rijista da su. To idan ka je galibi a gidan yanar sadarwa, idan ka je neman wani bayanai, ka ji an ce, "Are you registered? If not, sign up." Ma'ana, shin ka yi rajista? In baka yi ba, ka yi rajista. To galibi abin da ake so a nuna maka shine akwai wani shafi killatacce wanda aka tanada wa masu ziyara, wanda in kana so ka ga nau'ukan bayanan da ke ciki sai ka yi rajista. To idan ka yi wannan rajistan, to za ka kai ka shafi, za ka ga abubuwan da kake gani a cikin gidan yanar sadarwa ya sha bamban da wanda ya zo a matsayinsa na guest, ma'ana a matsayinsa na bako, wanda bai da rajista ke.
Na bako.
Wannan zai baka dama watakila ma ka samu kasidu sama da wanda ya zo kawai ya kalli abin da ke ciki ya wuce. Wannan nau'in na intanet shi ake kira da suna extranet kenan. Galibi muka duba gidajen yanar sadarwa na kamfanonin sadarwa irin su BBC da sauransu, za ga suna da irin wannan. Kai rajista da su, akwai nau'ukan bayanan da za su riƙa turo maka ma cikin email ɗinka, wanda wani wanda ke zuwa kawai karanta labaru kawai ya tafi baya samun su. To wannan nau'i na gidan yanar sadarwa wanda zaka je ka yi rajista da hukumar gidan yanar sadarwa su riƙa turo maka bayanai, shi ake kira extranet.
Extranet.
Eh, wannan kenan. Wannan su a taƙaice su ne nau'ukan fasahar intanet guda uku da ake da su dangane da abin da ya shafi shiga, amma nau'ukan bayanai na iya kasancewa akan kowanne daga cikin su. Na'am.
Ga mu muna da shi, muna da shiga ɗin da ma'amala da kuma intranet ɗin da kuma extranet. Abin da ya shafi wannan wanda za a koya.
Shi internet shine fasahar intanet na gama gari. Intranet shine nau'in fasahar intanet na ma'aikata. Extranet kuma nau'in fasahar intanet na ainihin abokan hulɗa. Wayannan su ne nau'ukan su guda uku.
Su ne keɓantattu. To akwai keɓantattu kuma sifofi a intanet, kamar yadda na ji ka fara bayani a wancan lokaci da ya
To, na yi bayani da ke nuna cewa farkon yadda fasahar intanet ta fara, aba ce wacce kwata-kwata hukumar da ta samar da wannan tsari ba ta yi tunanin haka abin zai zama ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, abin da ya zama a halin yanzu ba shine abin da take nufi ba. Ma'ana, ba wani abu ne wanda hukumar Amerika ta yi nufi cewa bari ta samar da fasahar intanet, bari ta fara da aje zango na aje bayanai ba. Na yi bayani akan cewa dalilin haka shine kawai don su samu rumbun adana bayanai wanda kawai zai zamanto kowanne yana cin gashin kanshi, ko da ƙasar Rasha za ta iya kawo musu hari, kaga in so rasa wannan, suna da wancan.
Suna da wancan.
Yawa, wannan kawai ita ce manufar. Daga baya kuma kawai malaman makaranta da sauran jama'a, Allah ya samar da wata fikira tsakanin mutane, kamar yadda muka sani kyautar Allah tana game kowa. To wannan shine abin da ya kawo har abin ya kai a halin yadda abin yake kasancewa. To yanzu nan, kamar yadda na yi bayani, fasahar intanet ta haɓaka sosai. Me yasa fasahar intanet ta haɓaka ya zamanto ta fi sauran hanyoyin sadarwa tasiri? Duk wanda ka tambaye shi a halin yanzu, in dai ya taɓa mu'amala da fasahar intanet, zai nuna maka cewa abin al'ajabi da ɗan adam ke gani dangane da abin da ya shafi sadarwa da yanayin yadda yake kasancewa a fasahar intanet, wani abu ne wanda gaskiya ya sha ƙarfin tunanin mutum. Ƙarfi ne da kudura da Allah subhanahu wataala ya samar da shi a duniya baki ɗaya. To in kuwa haka ne, to me abin da yake keɓanci wannan nau'in fasaha da sauran hanyoyin sadarwa? Fasahar intanet na da sifofi guda uku. Wayannan sifofin sun keɓance fasahar intanet da kowace irin fasaha ta sadarwa. Nau'in sifa ta farko shine fasahar intanet gama duniya ce. Ruwan dare game duniya, haka ake cewa ko?
Ruwan dare gama duniya.
Gama duniya, ma'ana duk inda kake, na sha bayanin na maimaita wannan shine karo na uku ko na huɗu, zaka yi mu'amala da fasahar intanet in kana da na'ura da kuma kamfanin da ya sadar da kai. Kamar yadda na ce, ba wata ƙasa a halin yanzu za ta iya blocking abin gaba ɗaya, babu. Wannan kenan. Sifa ta biyu kuma, nau'in fasahar intanet ko kuma fasahar intanet gaba ɗayanta jakar magori ce. Ma'anar jakar magori, magori idan ka duba jakarsa, me za ka rasa?
Komai.
Duk abin da kake buƙata za ka samu.
Mai sai da magunguna.
Yauwa, amma ga wanda ya fahimci abin da yake so. Jakar magori ce ga wanda ya fahimci, saboda mutumin da bai san me zai je nema a fasahar intanet ba zai ta talalabiya ne kawai, ya ta walagigi. Amma idan mutum ya san abin da ya je nema, to fasahar intanet jakar magori ce. Ma'ana a ciki akwai fasahar sadarwa ta rediyo, a ciki akwai fasahar sadarwa ta talabishin, a ciki akwai nau'in sadarwa ta jarida. Duk wasu hanyoyin sadarwa gaba ɗaya da muka san su a baya, fasahar intanet ta laƙume su kuma suna nan a cikinta. Wanda zai wahala ka samu fasahar intanet a cikin TV, zai wahala ka samu fasahar intanet a rediyo, amma a cikin intanet akwai rediyo, akwai TV, akwai duk hanyar sadarwa gaba ɗaya. Sannan duk abubuwan da ake gabatar da su na rayuwa a zahiri, to akwai wani semblance, wani kamaiceceniya na wayannan abubuwa a cikin fasahar intanet. Shi yasa wasu suke kiran fasahar intanet da suna virtual world, ma'ana wata duniya mai kama da hakikanin duniyar mu. In ka duba dangane da yanayin da fasahar intanet ke gudanuwa, za ka ga cewa wannan zance haka ne. Wannan kenan.
Sifa ta uku na fasahar intanet kuma shine bayyana fasahar intanet ya taimaka wurin haddasa samar da nau'ukan kere-kere waɗanda hazaƙa na mutane ya samar da su, abinda a turanci ake kira innovation. Ma'anar innovation kuwa shine samar da hanyoyin yin abubuwa a bisa a cikin duniyar intanet wanda ya dace da mahallin intanet. Yanzu misali, idan baka da lafiya zaka je asibiti wurin likita ne, ko ka je watakila ka biya kuɗin kati a asibiti, sannan a buɗe maka fayil, sannan ka ga likita. A fasahar intanet akwai wannan tsari inda zaka je ka yi rajista da likita, sannan kuma ka gaya masa matsalolinsa a rubuce, matsalolinka a rubuce. Zai iya kiran ka ma ya magana da kai ta Skype, ya ganka ya magana da kai.
Zai iya kiran kai magana da kai ta Skype.
Ko kai ka kira shi yawa ta Skype kai magana da shi.
To yanzu malam, yadda ka koro bayanin nan, za mu karasa, za mu tashi daga nan, bari mu dan je hutun rabin lokaci, mu dan sha ruwa, mu dawo. Jama'a masu kallon mu, kuna tare da gidan talabijin na Sunna TV. Kada mu yi nisa, yanzu nan za mu dawo insha Allah mu ci gaba. Muna tare da malam.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
To jama'a yan uwa masu kallon muna muku lale marhabin da dawowa. Dama mun koro bayani dangane tare da Malam Abdullahi Baban Sadiq, yadda ya jero mana bayani akan maganar intanet, kuma mun yi nisa a kai har ta kai yana faɗi cewa zai ma yiwu kai kana gida ta hanyar intanet ka yi magana da likita, ba ma dole sai ka tashi ka tafi asibiti. Ina gani haka ne ko?
Na'am.
To ta yaya hakan zai yiwu ina gida ba a ga sashin jikina ba, ba abin nan ba ne magana da likita?
Na bayanin da in ba amince ba na ce wannan fasaha ta intanet ta samar da dalilai na kirkire-kirkiren abubuwa da kuma yin su a wannan duniya ta intanet, wacce kamar yadda na faɗa a turanci ake kiranta virtual world, wata duniya mai kamar wannan duniya tamu, a bisa yanayi da halin da duniyar take. Mu kiyaye wannan ka'ida, a bisa yanayi da halin da duniyar take. Idan a wannan duniya zaka iya tashi ka je ka ga likita ya ganka ya lallatsa jikinka da sauransu, kaga a intanet babu yadda za ya lallatsa jikinka.
Shi na gani.
Kenan ya danganci yanayin cutar kenan. Abin da nake so mu fahimta kenan. Ma'ana kamar yadda Hausawa suke cewa kowace ainihin wato kowace ka'ida da ƙaidinta. Yawwa, kamar a musulunci aka ce ad-darura tubihul ma'zura, sannan aka ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Da aka ce mutum ya ci bushe idan yana kan halin lalura, kaga ba bashi permission na har abada ba. Aka ce idan ya kai wani hali kuma ya samu yalwa, kaga sai a kuntata masa hukunci, sai kuma ya bar wancan mushe da yake ci. Kaga wannan shine ma'anar tuqaddaru bi qadariha. To haka a fasahar intanet ka'ida take. Don haka zaka iya zuwa ka ga likita, zaka iya kiran shi ga bayani. Sannan cututtuka ai kala kala ne. Akwai cututtuka wanda suke da alaka da ƙwaƙwalwa, psychological cututtuka. Wayannan galibi a galibin lokuta shawarwari ne suke buƙata. Don haka zaka iya samun likita ya baka shawarwari. Sannan a fasahar intanet akwai hanyoyin kasuwanci, wanda wannan shi da abin da ma ya fi yawaita. Akwai hanyoyi na ainihin yada manufofi, akwai siyasa. Duk abin da kasa ana yi a wannan duniya, a fasahar intanet ana yin shi a yanayi da halin da zai iya yiwuwa a fasahar intanet.
Ka faɗo kasuwanci.
Na'am.
Baban Sadiq, ni na ji likita zai yiwu na ga likita, amma kasuwanci lamari ne na in ba da kuɗi a bani kaya. To ta yaya zai yi intanet, ni kawai da kwamfuta ina rubutu, a ce kuma na haɗa kasuwanci a ciki?
Sosai, ya ma riga ya yiwu, kuma yana yiwuwa, saboda a ka'ida ta yadda duniya take gudanuwa ta intanet, akwai tsari na amana irin na kasuwanci, mu kiyaye, da aka samar da shi, ko in ce da ya samu lokaci zuwa lokaci. Akwai tsari na ainihin sadarwa wanda akwai amana tattare da shi. Akwai tsari na tallatawa wanda akwai amana tattare da shi. Akwai tsari na ainihin tayi, abinda muke kira bargaining kenan, wanda akwai amana tattare da shi, wanda ya danganci irin halin da ake rayuwa a kai.
Ce Na saya, na saya.
Yawa, sosai. Yanzu kaga wannan littafin da ke hannuna, ina zaune A gida a wayata ta salula na yi oda a wani shago da ke America.
America?
Sosai. Na biya kuɗin ta ainihin taskar banki na GT Bank.
Ba ma Najeriya ba.
Sannan suka turo min, ina zaune a ofis aka kawo min kan tebur.
Har
So ire-iren wayan ina da su sama da 30 ta hanyar intanet na sai su. So irin wayan nan suna nan da yawa. Hakan na buƙatar ka amintu da yanayin. In baka amintu da yanayin ba, gani za ka yi asarar kuɗi za ka yi. Tabbas kuma ba lalai ba ne ya zama to kowa yana amintuwa mu a nan, amma su a can wurin su, kamar da na bayani, akwai ka'ida ta amanar kasuwanci ta riga ta samu. Mu kiyaye amana ta kasuwanci, ma'ana dan riba ake yin ta, ba amana ce irin wacce musulmi ke riƙe wata wanda ya san zai samu lada tsakaninsa da Ubangiji ba. Yawa suna yi saboda me? Su tabbatar da cewa kasuwancin su ya samu karɓuwa, za su riƙe maka amana. To mu kuma a nan, saboda yanayi da ɗabi'a ta kasuwanci da irin yanayin yadda ɗabi'a mu take da kuma yanayin yadda ci gaban mu take, bata kai abubuwan da ake da su a can ba. Saboda haka ba lalai ba ne mutum ma ya iya amince za a irin wannan makamanci.
Za a yi, eh.
Yauwa, saboda haka akwai abubuwa da dama waɗanda idan bayani ya kama, insha Allah za a iya zuwa kansu.
Ba shakka duka waɗannan suna liƙe ne a cikin ƙirƙire-ƙirƙire.
Ƙarƙashin kirkire-kirkire da suka samu sanadiyar bayyana da tumbatsar fasahar intanet.
A ƙarƙashin dai su nau'ukan fasaha ne na intanet.
Eh, sifofi keɓantattun sifofin intanet.
Ma'ana akwai wasu sifofin daban wanda yake intanet ɗin ya haɗu da sauran.
Amma wayannan su ne suka game kowanne. Duk wani sifa da zaka iya sifata intanet da shi, ma'ana wanda ya keɓance shi da sauran hanyoyin sadarwa, to yana ƙarƙashin wayannan guda uku ne: game duniya, jakar magori, sannan kuma samar da kirkire-kirkire.
To shi intanet ɗin nan, in mun kai mun komo, akwai wasu mutane ne na musamman da suke lura da shi misali?
To, na yi bayani a makonnin da suka gabata cewa fasaha da ci gaban intanet da yadda fasahar ta samu a halin yanzu zai wahala wata ƙasa ta killace kanta da shi. Wannan magana haka yake. Hatta su waɗanda za su iya tunƙaho da cewa su ne asalin abin sun san wannan. Dalili ko shi ne, in an fahimci abubuwan da ne ta faɗa a tarihin da asalin samuwar fasahar intanet, za mu ga cewa ba wani abu ne wanda ya samu daga ɓangare ɗaya ba. A yayin da hukumar Amurka ta zama sanadiyar kafa wayannan wurare da ake kira nodes ko kuma zango-zango na matattaran bayanai, sai aka wayi gari kuma wasu ne daga cikin masana da ke wata uwa duniya, ƙasar Ingila, ba ɗan Ingila amma a wata ƙasa ma daban, Farfesa Tim Berners-Lee, kamar yadda na bayani, ya samar da hanyoyin ainihin mu'amala da fasahar intanet kamar yadda muke da su a halin yanzu. Kenan bayan wayannan ma akwai kamfanoni da dama da ke wasu ƙasashen waɗanda suka taimaka wurin samar da wasu abubuwa a fasahar intanet waɗanda a yanzu ake tunƙaho da su. Kenan ba wata ƙasa ce ta samar da komai da komai ta kaɗai ba. Tunda ko ba wata ƙasa ce ta samar da komai da komai ta kaɗai ba, to babu yadda za a yi ta iya killace kanta da shi. Wannan shine. Amma tare da haka, idan muka kalli kuma fasahar intanet, za mu ga cewa wani abu ne wanda ke gudanuwa da tsari. Duk da cewa an yi shi, wannan yayi wannan, wannan yayi wannan, kuma ba wai haɗa baki aka yi ba. Wannan kowa na yin nashi ne, kowa na yin abin shi ne kawai inda yake. Daga baya ne aka fara samun tsari. To ya aka yi wannan tsari ya samu? Wannan tsari ya samu ne ta hanyoyi da dama, amma akwai hanyoyi guda uku ko kuma wasu ƙungiyoyi guda uku waɗanda su ne suke da alhakin ci gaba da kuma bunƙasar fasahar intanet a duniya a halin yanzu. Akwai wasu ƙungiyoyi da dama, amma duk wasu in ka hada su za ka samu duk abubuwan da suke yana ƙarƙashin abin da wayannan guda uku ne suke. Kafin kai gare su, yana da kyau mu fahimci cewa kamar yadda ne bayani cewa ta ya aka yi ya zama to fasahar intanet na da tsari, amma kuma an ce ba wata ƙasa ce ta zauna ta tsara shi ta kaɗai ba. Kai ba ma babu wata doka da aka zauna a duniya aka ce gashi a zauna shekara zuwa kaza a yi budget, daga lokaci kaza zuwa kaza za a yi ma intanet kaza, daga lokaci zuwa kaza za a yi ma intanet kaza. Babu, ba a taɓa samu ba, kuma ba na tunanin za a taɓa samu nan gaba. Amma ya aka yi intanet yana da tsari? Me tsarin intanet? Za a yi kwamfuta a China, a yi wata a ƙasar Amurka, amma suna da sinadaran da ke ɗauke da TCP da IP kamar yadda na bayani. Za a yi kwamfuta a Korea, a yi wata kwamfuta a Japan, a yi wata kuma a ƙasar Ingila, amma za ka samu sifofinsu wurin gudanuwa da tafiyar da komai ɗaya ne. Ya aka yi aka samu wannan abin da ake kira standardization? To wannan ya samu ne sanadiyar tsarin da ya samu wanda Allah ya samar da shi a lokacin da ya ga dama. Ina yawan ta maimaita cewa Allah ya samar da shi saboda ba wani abu ne wanda mutane suka yi nufi ba. Mu kiyaye wannan. Wannan tsari kuwa na farko akwai ya aka yi kowane gidan yanar sadarwa ya zama to yana da sunan shi wanda ba kowane gidan yanar sadarwa yake da shi ba. Ma'ana ba za ka taɓa samun gidan yanar sadarwa mai suna iri biyu ba daban-daban, babu.
Kamar yadda ka san mu nan gaba ɗayan mu kowa na da wayar salula, sannan nambansa ta sha bamban da ɗan uwansa. Ba za ka taɓa samun mutum biyu da namban salula iri ɗaya ba. Ko ka taɓa samu?
Ko alama.
To babu. To haka kowace kwamfuta take. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ta yaya aka yi za ka ga wani gidan yanar sadarwa www.sunana.com, wani kuma www.companina.org, ma'ana org, wani kuma www.garina.net, wani kuma www.ka'idata.inf, wasu kuma ga sunan .net, wasu kuma .tv, ga sunan kala-kala. Yanzu ma an kirkiro waɗanda suka shafi ainihin kamfanoni na ainihin wato safarin jirgin sama. Ya aka samu wannan tsari? Shi ma ya samu ne hakan nan kawai a watse? A'a, akwai ƙungiyoyi guda uku. Ƙungiya ta farko ita ce ƙungiyar Internet Engineering Task Force. Internet Engineering Task Force, ma'ana hukumar da ke lura da ƙa'idodi na kimiyya, ƙa'idodi na ƙere-ƙere, ƙa'idodin ƙere-ƙere masu alaƙa da sadarwa wanda suka shafi fasahar intanet, ma'ana suka shafi kwamfuta, afuwan, suka shafi kwamfuta a babin sadarwa. Wannan ƙungiya an kafa ta ne a shekara ta 1982, ana kiranta IETF. Idan kana so ka shiga gidan yanar sadarwa su, zaka je www.ietf.org, ma'ana .org kenan. Aikinsu shine duk wata ka'ida wacce ke taimakawa kwamfuta ta sadar da bayanai tsakaninta da 'yar uwarta, wannan ƙungiyar da yake lura da shi. A wannan ƙungiya manya-manyan masana ne kan harkan kwamfuta, kere-kere, ɓangaren kere-keren kwamfuta, ɓangaren processor, ɓangaren sanin ka'ida na ainihin Ethernet, kamar yadda malam ya bayani a makonnin da suka gabata. Ethernet ita ce ka'ida, na'ura ce mai ɗauke da ka'idar da ke sa kwamfuta ta yi sadarwa tsakaninta da 'yar uwarta, ko kuma network controller, ko kuma network hub, ko kuma duk wani abin da ya samu wannan, da irin su router da sauransu. Duk wayannan na'urori ne waɗanda ake liƙawa kwamfuta a aiwatar da sadarwa. To su wannan kamfani na IETF su suke zaunawa a tsakaninsu su rubuta ka'idodi, ma'ana rubutattun ka'idodi: abu kaza kaza ne tsarinsa, in aka yi kaza da kaza zai zama kaza, abu kaza kaza ne tsarinsa, in aka yi kaza da kaza zai kaza. Kamar yadda ka san mota yanzu, duk wata mota da ka gani asalinta daga rubutacciyar ka'ida ne. Littafi aka rubuta kan yadda za a yi mota ta yi aiki, wani irin sinadarai za a sa mata, mai da bai za a sa mata gaba ɗaya.
Irin manual ne.
Yawa, ba manual ba, wannan ainihin design din kenan. Design, kamar yadda ka san Allah subhanahu wa ta'ala yana da Lauhul Mahfuz, wanda a ciki ya rubuta komai da komai. Allah yana cewa yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. To wannan Lauhul Mahfuz din shi ke ɗauke da gaba ɗaya design din duniya. To haka duk wata mota da ka gani an zauna an yi design ɗinta a rubuce, sannan aka koma aka shiga ainihin masana'anta, aka ce to abu kaza da abu kaza ake buƙata, sai a ɗauko. Abu kaza da abu kaza ake ɗauko, sai a ɗauko.
Abu kaza Kaza ake ɗauka, sai a ɗauko gaba ɗaya.
sai a har hada su. Yawwa.
To yanzu da yake muna son ka gaya mana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi guda uku. Muna son za mu ƙarasa biyan, amma ga masu tambayoyi da muke tare da su a cikin wannan babban to ɗaki na gabatar da shirye-shirye na Sunna TV. Muna son mutane kaɗan daga ciki, misali akalla ko mutum uku haka. In mun ga da sauran lokaci sai mu ɗan ƙara. Wane ne mutum na farko da zai fara tambaya ga malam?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam.
Sunana Muhammad Rabi Umar Rijiyar Lemo daga Kano. A tambaya ta, kamar jawabin da malam ya ɗauko na ƙarshe, shine dama nake so in tambaya bambancin wajen shiga wannan shafuka, wani mukan ga .com, wani .org da sauransu. To dama wannan tambayan da ke so in yi, malam ya ƙara mana bayani me yasa ake samun wannan bambance bambancen.
.com, .net, .org.
Tambaya ta biyu shine malam yana yi, amma dai ya ƙara mana duk lokacin da yana bayani ya dinga ɗan bamu inda za mu dinga koma muna ɗan samun ƙarin haske a kai.
References.
Musamman wannan bayanan da yake sukan samu sha'awar mu ma mu san wani abu mai yawa dangane da wannan kafa ta sadarwa. Don ana haɗa mu kila da inda za mu dinga ɗan leƙawa, wala Allah za mu dinga ƙaruwa da yawa. Wannan shine tambayoyi na guda biyu. Mun gode, Allah ya taimaka.
Ina ganin sai mu yi daga yin ɗaya ɗaya, ko malam zai rubuta tambayoyin ne? To za mu riƙa rubuta tambayoyin, sai mu samu mai tambaya ta biyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Allah maɗaukaki ya saka da alkhairi ga duk waɗanda suka ɗauki nauyin wannan shiri da kuma duk waɗanda suka taimaka. Tambaya ta guda ɗaya, Na sunana Uthman Ibrahim Suleiman Giyaɗe daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. A tambaya ta abin da ya shafi harkar intanet ɗin nan da aka yi ta mana bayani a cikin zaman maki da yawa. Akwai a ɗan kwanakin baya da aka yi magana akan harkar modem ɗin nan, wanda za ka samu kamfanonin harkar waya ta hannu da ake so suke sayar da modem. Za ka samu akwai na MTN, akwai na Airtel, akwai na wane ne, na Glo da sauransu. To idan an zo magana akan intanet ɗin kuma, sai ka ga ana maganan wasu ƙungiyoyi ko wasu ɓangarori waɗanda su suke kula da harkar wannan intanet ɗin. To sai nake so in tambayi malam, menene alaƙa ne tsakanin waɗannan kamfanoni na waya da su suke benefiting a zahiri, da suke samun kuɗi domin suna sai da modem ɗin su wanda da shi ake amfani a shiga intanet. Su suna samun kuɗi, amma a zahiri sai muga su kuma wancan ƙungiyoyin ba sa samun wani kuɗi da zaka iya cewa a fili. To shin akwai wani alaƙa ne tsakanin waɗannan ɓangare da wannan ɓangaren, ko kuma ya abin yake? Wannan shine tambaya ta.
Ba wata tambaya.
To Bari mu ƙara wata tambaya guda ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Sunana Idris Ibrahim Kubau daga jihar Kaduna a Najeriya. Zan yi tambaya ne malam don ya ƙara mana haske bisa bayanan da ya koro tun daga zangon da aka fara satuttukan da suka wuce zuwa yau. A nakan ji malam yana ta magana akan LAN, local area network, cewan wani abu ne wanda ya killata a wani ɗan wuri sashe da ake gudanar da shi na intanet. Sannan ya yi bayani kuma akan cewar harkan intanet da wanda ya ƙirƙire ta har ya zuwa yanzu babu wani wanda zai iya cewa ya kulle wannan hanyar sadarwar da cewa zai hana ci gaba da gudanar da wannan harkan sadarwa. Na uku a cikin bayanin shine akan maganan sha'anin cewa za a iya kulle, wato a toshe wata kafa ta harkar sadarwa. A nan bayan da nake shine kam na ji wani malami ya yi bayanin cewa idan mutum ya tafi ƙasar Saudiya a yau, ko da ya shiga Google yana ƙoƙarin fitar da ainihin kamar yana so ya kama wasu tashoshi na batsa haka misali, ba zai iya samun su ba.
An rufe.
An rufe. Sannan ƙasar China sun taɓa samun matsala da kamfanin Google, wanda su ma har matsalan ta shiga kamfanin China suka ce za su rufe wannan ainihin kafan sadarwa ta Google. Da idan mutum ya shiga duk abin da yake nema ba zai iya samu ba.
An doɗe kenan.
Yawa. To ni abin da ya ɗan rikitar da nake so malam ya ƙara min bayani, cewa an ce babu wani wuri da za a iya toshewa ta kafar sadarwa. Sannan a ƙasar Saudiya an ce a'a, akwai abin da za ka nema ba za ka samu ba. Sannan wata ƙasa China ita ma ta ce a'a, za ta iya rufewa. To shin shine abin ya ɗan yake ɗan caza mun tunani na, nake so malam ya ƙara mun bayani don ya fitar mun da wannan hukuncin.
Ma'ana za ana iya doɗewa kenan da bayanai ba za su shigo ba, kuma ga malam can a baya ya ce babu wanda suke iya sai.
Yawwa, yawwa, to ya ce yawwa, ya ce babu wani wanda zai iya dodewa haka a toshe wannan kafan, kuma gashi yanzu wasu wurare suna yi. Assalamu alaikum.
To malam, ga tambayoyi nan guda uku.
To, mai tambaya ta farko da yake bayani akan bambance-bambance na abin da ya shafi adireshin gidajen yanar sadarwa, wani kaga .com, wani kaga .net, wani kaga .org, wani kaga .info. Wannan bambance-bambance ya samu ne sanadiyar ainihin wato samar da ƙa'idodi na ainihin mu'amala a intanet da kuma samun tsari. Kamar yadda na yi bayani, akwai ƙungiya ta musamman wacce tana daga cikin ƙungiyoyin da zai yi bayani akan ta insha Allah nan gaba. Watakila malam zai iya haƙuri in kai zuwa ga wannan, bana so in yi tsallan baɗake ko in riga malam masallaci, amma akwai ƙungiya wacce take musamman aikin ta kenan. Wannan shine dalilin samar da wannan tsari. Abu na biyu, ya bayani akan abin da ya shafi bayar da reference, ma'ana bayar da ainihin marja'i kan abubuwan da ake magana akan. Insha Allah hakan na da muhimmanci, mu ma da haka muka yi ta ainihin tsinta abubuwan da muke ta faɗa a halin yanzu. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Insha Allah zan kiyaye nan gaba. Mai tambaya ta biyu, Malam Ibrahim Giya da yake tambaya akan alaka tsakanin kamfanonin sadarwa. Su wayannan kamfanoni na MTN da su Glo da sauransu ana kiransu service providers. Aikinsu su ne shi ne su taimaka maka riskan sinadaran intanet daga ainihin sararin samaniya. Aikinsu kenan. Suna yin haka ne saboda kuma suna karɓan kuɗi a hannunka ne saboda su suka tanaji na'urorin da ke taimaka musu wurin aiwatar da wannan sadarwa. Da haka sai su karɓi kuɗin layi a hannunka kamar ɗan abin sadaka kenan. Su kuma kamfanonin da ke haɓaka intanet, Wanda daga cikin waɗanda nake lissafa a halin yanzu, wannan aiki da suke, abin da zai ba mu mamaki shine aiki ne na ƙashin kansu, aiki ne wanda suke yin shi kawai voluntarily, ma'ana aiki ne na sa kai. Shi da ma'anan voluntary ko? Yawa, aiki ne na sa kai. Galibin su shahararru ne akan tsarin sadarwa. Ba wanda ke biyan su albashi, ba wanda ke biyan su komai, su sun wadatu da su yada wannan ilimi. Idan suka rubuta ka'idodin a rubuce, su kuma kamfanonin kere-kere masu kera router ne, masu kera kwamfuta ne, masu kera modem ne, su kuma suke amfani da wannan rubuce-rubuce, sai su tsara abubuwan da ake buƙata a bisa wayannan ka'idodi rubutattu. Da haka ake samu abin da ke kira standardization, ma'ana daidaituwa. Shi yasa za a kwamfuta da aka yi ta a wata ƙasa da wacce aka yi ta a wata ƙasa daban, duka suna haɗa alaƙa tsakaninsu. Saboda me? Ka'idar da ta sa aka gina su gaba da duk iri ɗaya ne, kawai bambancin wurin ginawa ne. So wannan shine, babu wani kwangila tsakanin kamfanin MTN da irin wancan hukumomi, babu. Wayannan su sun samar da abin nan kamar kamfani ne irin su DSTV. Su aikin suna da na'urorin da sun ainihin cilla abin nan tauraron ɗan adam a sararin samaniya. Sannan sun samar da hanyoyi na yada tashoshin satellite kamar yadda muke kallo a halin yanzu. To wannan kuɗin da suka kashe sai suke passing ɗin shi zuwa ga ainihin masu buƙata. In kana buƙata ce ka biya kaza a duk wata, sannan mu sadar da kai ka kallo wayannan tashoshi. Wannan shine abin da ke faruwa saboda hidimar da suka yi. Na'am. Mai tambaya da uku, Bardan Kubau, yana tambaya akan abin da ya shafi bayanin da ne ta maimaitawa. Watakila yanayin yadda nake sa kalmar ne, nakan ce babu wata ƙasa za ta iya hana kowa da kowa mu'amala. Kaga wannan gamammiyar magana ce, amma wannan baya hana a samu abin da ya kira exception. Na'am, tabbas bayani da nake so in yi a nan shine, yanzu dai a duniya muna da kwamfutoci sama da biliyan 2 waɗanda suke ɗauke da shafukan intanet.
Biliyan 2.
Biliyan 2, eh. Kwamfutoci akalla na ci, ma'ana miliyan 2,000 kenan, waɗanda ake kiransu da suna servers. Ma'anan server shine uwar garke. Watakila za a fahimci abin da nake nufi in na yi bayani. Kwamfuta ce wacce ke ajiye, tana da ƙa'idodi na miƙawa da karɓan bayanai ta intanet. Sannan akwai shi server nau'i biyu ne: akwai server masarrafa wacce ke taimakawa wurin karɓan bayanai, akwai kuma kwamfuta mai suna server wacce aka yi ta da irin wayannan capabilities, da irin wannan imkaniyat. To irin wayannan kwamfutocin a jikinsu ne dukkan shafukan da muke buɗowa suke ɗauke. Yanzu misali kamar hukumar Facebook suna ɗauke da kwamfutoci, kwamfutocin da suke da su sun fi 1000, waɗanda suke ajiye kawai da bayanan da muke mu'amala da su a kullum. So ba wai kwamfuta bace ƙwaya ɗaya kawai wacce kake shiga na Facebook, a'a, kwamfutocin sun fi 1000. Sannan suna da wurare zango-zango ma'adanan bayanai sun kai wurin guda uku, wanda kowanne baka rasa kwamfuta sama da 500, 600 a ciki, kuma kowace kwamfuta baka rasa tana ɗauke da ma'adanar da ma'ana ainihin storage capability wanda zai iya kaiwa wurin terabyte kusan 10 ko 20. Ma'anan terabyte shine gigabyte sau 1000. So wayannan tafka tafkan kwamfutoci ne wanda suke ɗauke da ainihin manya-manyan ma'adanai, kuma suna ɗauke da ainihin suna girke da bayanai da masarrafai. Saboda haka aiki ne ja, in ji mutan ɗan ja. Dangane da abin da ya shafi hana wayannan shafuka, ma'ana a ce wata ƙasa ta toshe wani wuri, wannan shi ake kira censoring, ma'ana tacewa kenan, filtering ko kuma censoring kenan. Galiban ƙasashen Larabawa, ba ƙasar Saudiya kaɗai ba, suna da shi. Ƙasar Saudiya tana da wani wuri na musamman inda ta killace kwamfutoci da ake kira mainframe computers. Malam zai zo mana bayani akan nau'ukansu, wanda suke ɗauke da ainihin ma'ana ma'adana mai girman gaske, wanda duk wani shafi a duniya da ba sa so al'ummar Saudiya su yi mu'amala da shi, za su ɗauki adireshin wannan shafi su sa a ciki. Ita wannan kwamfuta ita ce take jone da babbar ainihin ƙashin bayar kwamfuta da muka kira da suna backbone, ma'ana cable ɗin da ke jone da sinadaran da ake samun sadarwa ta intanet. Amma idan ka shiga shafin, hukumar Saudiya ba ta iya ganin shafin da kake shiga daga nan ba. Shi yasa ta sa adireshin shafin, da zaran ka buƙaci shafin, kwamfuta ka za ta je kwamfutar nan ne da hukumar Saudiya ta tanada. Ana kiransa proxy server. In ta je wannan kwamfuta, daga nan kwamfuta ka sai ta duba, kamar yadda malami mana bayani akan blacklisting, in dai adireshin da ka buƙata baya daga cikin adireshin da hukumar Saudiya ta haramta, to sai wannan kwamfuta ta baka dama, sai ka cilla, sai ka je waccan kwamfutar da ke ajiye ko a wace ƙasa ce, sai ka ɗauko wannan bayanai. Amma idan wannan gidan yanar sadarwa da ka buƙata na daga cikin gidajen yanar sadarwa da aka killace a wannan kwamfuta, to tana zuwa kawai daga nan sai a yi blocking ɗinka. To abin da ƙasar China ke yi kenan, abin da ƙasar North Korea ke yi kenan, abin da ƙasar Kuwait ke yi kenan, abin da ƙasar Iran ke yi kenan, abin da galibin ƙasashe kamar hukumar Saudiya, ba wai gidajen yanar sadarwa na batsa kaɗai take haramtawa ba, har da gidajen yanar sadarwa na saye da sayarwa na ƙasar Isra'ila duk suna ciki. An gane ai. So galibin ƙasashen Larabawa suna da irin wannan. Ba ma wannan ba, hatta wayar BlackBerry wannan.
Ƙasashen Larabawa suna da ainihin proxy servers, ma'ana kwamfutoci waɗanda ke ɗauke da ainihin wasu kalmomi ko wasu sunaye ko wasu gidajen yanar sadarwa, wanda ba wai mutum ka shiga gidan yanar sadarwa, saboda ainihin masarrafa BlackBerry wata intanet ce mai zaman kanta ma wannan. Ma'ana bayan za ka iya mu'amala da fasahar intanet ta BlackBerry, sannan wannan BBM da kake gani, ma'ana BlackBerry Messenger ɗin nan, intanet ce mai zaman kanta, saboda a duniya babu kamfanin da ke samar da ainihin wayar salula mai ɗauke da namba nashi na ƙashin kanshi irin BlackBerry. Saboda haka suna da nasu connection ɗin daban. Idan ka aika da sako ta wayar BlackBerry yanzu nan, zai tashi daga nan sai ya je kwamfutocin da ke kamfanin BlackBerry a ƙasar Canada. Yana shiga wurin, daga nan sai su cillo wa kamfanin wayar mutumin da ka tura masa sako. Daga kamfanin wayarsa kuma shi kuma a cillo masa cikin wayarsa.
Duk a cikin 'yan kaɗan ɗin nan.
Ko a zaune muke ni da kai a nan, cikin saƙon 2 ko 3 abin da ke faruwa kenan. To wannan kaga ana kiransa filtering ko kuma censoring kenan. To wannan ka'ida ita ce abin da mutane suke amfani da ita, amma ba wai a ce an toshe baka iya shiga ba. Yanzu nan in dai har hukumar Saudiya tana so ta toshe mutane daga mu'amala da intanet, shine sai ta san adireshin dukkan gidajen yanar sadarwa da ke duniya. Za ta iya? Kaga in ba za ta iya ba kenan, ashe ba za ta iya toshewa gaba ɗaya ba. Sai ta shiro wasu na musamman da ta sani, sai ta zuba kawai, in ka zo shiga a hana ka shiga. Wannan shine abin da ke faruwa.
To ashe kenan ni BlackBerry nan da ka fara magana, ni da ina zaton wato sadarwa ne da ke tsakanin ni da nake da riƙe da wannan na waya ta BlackBerry, wani ke riƙe da wata, kawai za mu yi magana. Ashe kenan akwai yiwuwan ya zamanto kamfanin da ke lura da intanet ko wani kamfani na layuka da suke nan ba san abin da ake ciki ba.
Suna san abin da suke sani shine su suna karɓar sako ne da kamfanin RIM, ma'ana Research in Motion, kamfanin BlackBerry. Daga wurin suke karɓar sakonnin ka, ko na sauti ko na waya ko na hoto ko na wani abu. A ƙasashen Larabawa kuma matakin kala, kala huɗu ne. Matakin farko, daga wayarka, idan ka cilla za ta je kamfanin RIM. Daga kamfanin RIM sai ta cillowa kamfanin waya. Daga kamfanin waya su kuma su cilla sai ta cillowa kamfanin kwamfutocin ƙasar hukumar ƙasar da kake, musamman ƙasar Saudiya. Daga nan kuma wannan kwamfutocin sai su cilla wa kwamfuta kamfanin waya da ke Saudiya, su kuma kamfanin waya su cilla maka.
To cille-cillen kan yayi yawa.
Haka abin yake.
To jama'a masu kallon mu, ga bayani ya koro, ga malam ya ɗauko abubuwa masu kyau wanda yake za mu amfana ƙwarai, kuma ga hali ya yi lokaci mana halin nasa. To a madadin shi Malam Abdullahi Salihu Abubakar, Baban Sadiq, ne Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد ويعطي دون ما حد جزيل الأجر في الدنيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد ويعطي دون ما حد جزيل الأجر في الدنيا، جزيل الأجر في الدنيا. أتدري من يجيب العبد أبدى السوء
All across ocean and